Barakatuh. Barkamu da haka, barkamu ta kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi boosting na sauti, yadda za ka yi boosting na sauti na waƙa ne ko na bidiyo da kai ka ciro sautin kana so ka yi boosting ɗinsa, to za ka yi boosting ɗinsa da wannan application ɗin. Mun yi muku bidiyo da can a yanda ga wani sabon bidiyo na editing na audio, to za ka iya zuwa ka yi scrolling ka je kalli wannan bidiyon domin ka je sai ka zo kalli wannan domin yadda za ka fahimta yadda application ɗin yake aiki da kuma yadda za ka yi download ɗin application ɗin. Yau wannan application ɗin sunansa Audio Editor. Wannan application ɗin ga nan ya ba da damar mutum ya yi boosting na volume na kowane kalar sauti. Dan uwa, idan wani farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau da fara za mu yi clicking na volume booster ɗin nan kamar haka. Da zarar mun yi clicking ɗinsa, sai mu zo nan wajen ga nan dukkanin wani sauti da muke so mu yi updating. Ga nan kamar wannan sautin na MP3, na ganin shi ma yana da tsayi haka. To bari mu ɗauki wannan. Idan muka ɗauki wannan muka yi next haka, da zarar mun yi next, ka gani zai ba mu dama mu kai shi har zuwa 500, har zuwa mu ƙara updating ɗin sautin har zuwa sauti har zuwa 500. Bari in cire muku ku ji yadda muryar take. Yau to ka gani, yau to ka ga yadda muryar ta fito, ka ga yadda muryar ta fito yadda muka yi updating na wannan sautin. Ka ji yadda muryar ta fito, kuma sannan za ka yi kawo shi zuwa 200. Wannan shine yadda za ka yi updating na sauti, ka ƙara ka ka sautin har sau biyar a cikin wannan application ɗin na Audio Editor. Yau in wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.